Da ban je ƙasar shi ba, da ba ni so na yi, da ban je ƙasar shi ba. Tun daga Katsina dukwani na taso, na ratsa Kano, Mamman da Jigawa cikin gari. Na zo Bauchi da Gombe na huta nan, sai gani Shallan Ayola daraja ka uban gari, Abdullahi mai gari. Ni sunana Muhammadu Sanusi, Dr. Mamman Shata Katsina. Ɗan marigayi Mamman Shata Katsina kuma ɗansa na ƙarshe a doron duniya. Alhaji Mamman Shata Katsina ya bar mu mu 21. Akwai maza guda 10, mata 11. Eto ai ka san menene wata ana cewa alwalalu sirri abi, haka ne? Ko ɗa kamar shine sirrin mahaifi ko shine ko? Ban da tunda ni ba malami bane ba. Ni ban bi Alhaji Mamman Shata ba. Duk wanda ya san shi ya ga waƙa shi bai ganni tare da shi ba. Amma iya abin da ke akwai, in ya dawo gida a matsayina na ƙaramin ɗa ina tare da shi. Ina jin hirar da yake yi, ina kallon motsin shi, ina kallon aiwatarwar shi. Iya abin da na sani kenan, ni ban bi Shata ba. Ina kusan shekara 17 haka. Kwarai kuwa ina 17 da ɗan ɗori a kaɗan. A wane ni? Lokacin akwai dai manyanmu haka da suke ɗan tattaɓawa haka. Ba a magana ta. Ba a magana ta. Tunda ko a lokacin a cikin manyanmu akwai masu irin shekaru 50 zuwa 60 a wannan ma lokacin. Eh, ba a magana ta.
To a cikinsu akwai wanda yake waƙan ne ko sai kai?
Akwai waɗanda sun yi a baya, amma yanzu dai cikin izinin Ubangiji mu muke yi. Rangiye na zagi cika sarari Ubangijin sarkin yaƙi. A gar na ƙaƙi na alƙali, na Amadu mai shirin fama, mama mai bindiga fama, mai kansa akalin haɗa birnin Zazzau. Muhammadu tun ina yaro da na sauka a nan cikin birni. Sa'an nan yana iyan Zazzau, sai da na ce mai za ka zame sarki suka ce zancen giya ne na yanzu ga zancen giyar ya zo daidai da na maluman birnin Zazzau. Yanzu ga zancen giyar ya zo daidai da na maluman birnin Zazzau. Muhammad ya amshi sanda ta yi, sanda girma a hannu nai, wasu sai sanda bugun kura, sai su ɗauki ita marke mai nauyi, su shige da wagon bugun kura daji. Eto, a duk wanda ka ban matsaran shago, wata ran zai ɗora tashi ribai, don shi ma ya dogara da ƙafashi. Shata ya wuce, duk abin da muke yi duniya inuwar shi ce. Duk waƙar da zan yi tawa komai zaƙinta an fi sha'awar in yi tashi. To amma mutanen da suke gayyatar mu gidajen biki, naɗin sarauta da waɗanda suka yi nishaɗi, kaga waƙoƙinsu suke so.
Don haka ni da kaina yanzu na ba waƙa kusan 200 baya a cikin duniya, ta wata kaina ba ta mahaihina ba. Ka san ba a kamar Shata, ba a kamar Shata. Allah bai yi wani mutum ba a wannan lokaci da zai kamanta kanshi da Shata. Sai dai mutum ya yi iya nashi. Mu ma daidai gwargwado aka ce yi ma kaza waƙa, muna yi ko ba ta yi daɗi ba. A inda na fito a gidanmu akwai wasu maza a gabana waɗanda sun ɗauki waƙai kafin a haife ni. Na zo daga baya aka ce mini halifa. Shi ko ba a halifanci sai mutum yana da salo irin na wanda ya ƙaura. Saboda haka mu ma mukan kamanta irin waɗannan abubuwan.
Mahaifinka ya samu kyaututtuka da
Ga harkar waƙa, kowane ne kai ba kai samun Shata ba, kowaye kai a ƙasar Hausa. Kuma a kyaututtuka Alhaji Mamman Shata yakan ce kyautar da ba a taɓa mai irinta ba, kyautar da ba zai manta ba, kyautar da aka yi mashi a wani gari ana ce ma garin Falgore, ƙasar Kano. Aka ɗauki 'yar sarki aka bashi, ga ta basarakiya shi maroƙi, ga ta yarinya shi tsoho, ga ta 'yar boko shi kuma jahili, abin da ya ce da bakin shi. To Allah da ikon shi wannan tarihin na maida shi. Wannan wacce aka ba Alhaji Mamman Shata ɗiya sarki ita ce mahaihiyata, ni ta haifa, mu biyu ta haifa duniya. Sa'an nan ni ma na tafi ƙasar Adamawa, akwai garin da ake ce Mashalan, sarki ne wuƙar yanka. Ni ma ya ɗauki ɗiya ya bani, ina mawaƙi tana basarakiya. Amma ni ba zan ce ma kaina jahili ba dan na yi karatu daidai gwargwado, ita ma ta yi karatu nata. Kaga wannan tarihin na mai da shi. Kyautar da ba a taɓa mini kamar ta ba kenan, kuma irin ta ce ba a taɓa mashata wadda ta hita ba mahaifina. Ga iya illahirin mutanen da Alhaji Mamman Shata ya yi tarayya da su ya bari, waɗanda muke iya tunawa muna nan biye da su, muna nan biye da su, muna bin su sau da ƙafa, kuma suna taimakonmu da shawara da abin da za mu dogara da kanmu da abin da za mu kyautata sana'armu. Musamman, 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 na faɗi har sau uku, akwai tsohon minista a Abuja, Dr. Aliyu Modibbo Umar. Duk abin da ɗan Shata yake so sai dai in bai je gaban shi ba. Duk abin da ɗan Shata yake so sai dai in bai je gaban shi ba. Ya taimake mu, yana kan taimakon mu zuwa matakin da muke yanzu haka. Akwai ɗan ragowa waɗanda wani lokaci sukan ɗan raɓa. Ka san shi Shata wasu abubuwa ne suka haɗu suka zama Shata. Ba kowa ya san haka ba. In ba makaɗin Shata ba, ba wanda ke iya ma Shata kiɗa, babu shi. In ba ɗan amshin Shata ba, ba wanda zai iya yi ma Shata amshi. In Shata ya ɗau waƙa sai dai kai nan ko kiɗan ya nan. Amma akwai wasu daga nan waɗanda a lokacin in ya zo fage an gayyato shi, ƙauna da kuma zamantakewa sana'a iri ɗaya sai su ɗan raɓa haka a ɗan jona su yi mubaya'a. Mu muna ce ma abun baici, ka bi na gaba da kai ka kama mai ai sana'a. Ba ma rasa ba. Eh, akwai wasu. Musamman ga dattijo daga can gehe, ga mabiyin shi daga nan, ga wannan bawan Allah mai sunan malam ko? Ga kuma Malam Sula Ƙaraye. Eh. Ƙwarai kuwa, wannan da wannan gashi matashi ne. Amma lokacin da Shata yana da rayuwa, in ya zo wuri an gayyato shi, sukan ɗauki wa'innan kalangunan su ɗan raɓa su ma su buga. Ko kuma wani wurin ya zo ba da niyyar waƙar ba, a ce sai ya yi. Su kuma ai sa'a sun zo wurin, to sukan ɗan yi mai ƙau-ƙau-ƙau haka dai, a ɗan kama. Ƙwarai kuwa. Eh.
Kai ma yanzu akwai wata bakandamiya da ka buga?
Eh, ka san shi kan shi da ya faru ai ba da bakandamiya ya faru ba. Sai da ya ga ya fara riƙa, Ya take su, sannan ya yi Bakandamiya. Bakandamiya ta kandame komai. To bai kandame komai ba ya fara da ita? Ba ni da wata waƙa da zan ce na yi alfahari da ita ko na yi jin daɗinta, saboda kowace ni na yi ta, in na ɗauki abina ina jin daɗi, sai dai in na tuna wani abu da ya yi sanadiyar yin waƙar, sai in ji daɗi kuma in ji daɗin waƙar. Guzan ya tafashen amna Sarki Audu, Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Ku sanya kiɗin amna Sarki Audu, sarkin ƙasar Shelleng Adamawa ne, Abdullahi ɗan Isa, Mamman yana yabawa.
Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Gagan ɗo maganin ruwa Audunawa, mai ƙasa Kiri Abdullahi ɗan Isa, mai kyambare Abdullahi ɗan Isa. Inda ba na son sarki da ban je ƙasa shi ba, da ba ni so na yi da ban je ƙasa shi ba. Tun daga Katsina dukwani na taso, na ratsa Kano, Mamman da Jigawa cikin gari, na zo Bauchi da Gombe na huta nan, sai gani Shelleng a Yola, daraja ka uban gari, Abdullahi mai gari.
Sarkin Shelleng Abdullahi ɗan Isa na yanzu.
Dare ya fara dare, ku zo mu sai da fatar gasau dabba Allah, sannan ta 'yan awaki ta ƙare, karkau shi kenan. To, to, to. Yara abin da ni kai ba gado na ba, gona nan fata ku ce, gandun nan fa ku ne, kuma ga giwa a ciki, sannan giwar na ɓarna, kai mai gona ka fito ka taɓa ta mana ka ci durin waƙa. Kun san itace guda ba a ce da shi kurmi ko hanyar Legas. Yara kai to maroƙa ‘yan uwa. To, to. Na tahi na yi wata 6 birni. Rannan na koma Kanon Dabo. Na iske ‘ya'yan sarki suna zaune. Yaron nan Shata ya tashi. Yaron nan Shata ya tsere. To ku je na ji na yi asarar birni, ku kau kuma kun yi asarar waƙa. Wannan bakandamiyar ba duka mutum ya santa ba. Ba duka mutum ya santa ba, sai wanda ya san waye Shata. Wadda dai aka sani ita ce wadda Shata ke cewa, "Aya Allah, don Allah, Allah."
Ya yarda da wadana ce mai jalla ya ahadun dan girman zati Allah ya yarda har yau ni ke yi ba ku samu canji na ba, balle in zauna wai ha in ce zan huta in dai dan samu in sarara. A'a, wani hutu Shata ka riƙa dai. Gwamran giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kyarkeci mai wawa kora ɗan yaro, zaki mai tadin ƙarhi ɗan iro. Kowa ya san kowa, Katsinawan Duko, ko da Kanawan Dabo, gauraya da Jasawa namu. Shata shiga Barnan ni ne, balle Baucin na leka, Mamman shiga Jos ɗin ni ne, sun san ni, na san su, Shata ne kuma kaka ar. Wannan ita ce bakan da yadda kowa ya sani, kuma ba dole sai wacce wai ake ma'anshin alo alo ba, ita dai mutane suka hi sani. Gaman na Umaru baban Audu ban ɗakina. Wa mamada je kan san ɗan uwan ɗalade. Abadan ruwa da kada ba da na gano dutsen ma. Inda ruwa da kada bai hana ne in zo wannan yan ɗaka Mamman baban na baro na na zaune. Abadan ruwa da kada ba da na gano dutsen ma. Yara mu gaida mai ware na gidan an ce mai giya Allah. Da mummuni yaro mai sai da hodo baban Gambo. An kara zane abu idan kin shiryo zo mu tahi.
Mamman kanin Idiwa Yalwa.
Gama yara ne wanda tsuwa bai san kai.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Gama na gane Alhaji tsuwa bai iya ƙetare ruwa.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Wa mamma je kan san ɗan uwa. Kai.
Haka nan ne mamman kanin
Bahasawa baban Audu.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Bahasawa baban Audu. Kai yin kama na Turan giwa ka sirorin war baki inuwa.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
An ɗora Mamman ya ɗauka.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Amma garo baban Audu.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa.
Na Umaru Mamada ya yi waya kamra dutse.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Mamman jakin baki inuwa.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Kai ne ba su ne ba inuwa.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa.
Muhammadu kai ne iro kai a Isa. Kai a zakar kai ne ɗan ladi kai ne iro kai ne kuma yawo.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa.
Na Umaru in ka kira shi binta duk ɗaya ne.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Bari ka ce Muhammad Ɗanladi.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Kai ne jayu ne ba Mamman.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Kai ne ba su ne ba inuwa.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Kai ne jakin baki Mamman.
Haka nan ne mamman kanin Idiwa Yalwa.
Kai sarki. Jan zaki ana kan gara ɗan shehu. Ba da razana ɗan shehu. Ɗan sarki tsoron ka ake. Ba.
Ba wani jin kunya. Almin jar uban mamman. Mai saurin kamu zaki. Hana kangara ɗan shehu. Ba da razana ɗan shehu. In jan zaki. Sule sarki. In sarki. Kai komai ga saita ɗan sarki, komai ga wurta ɗan sarki, duk wada ɗan sarki ya cika, duk wada ɗan sarki ya kasura in ya zamanto bai sarki ba, sannan bai da mukamin komai, kana bai ba kowa komai, in ya taɓa ni ina mari nai. Kana kuma in ya taɓa ni ina shuri nai. Mu taɓa mu sai Malam Sulaji kan kora. Baba yadda doke ni ba zan rama ba. In kana yamman mare ni ba zan rama ba. Hana kan gara ɗan shehu, ba da razana ɗan shehu, ɗan sarki tsoron ka ake, ba wani jin kunya. Almin jar uban mamman, mai saurin kamu zaki, hana kangara ɗan shehu, ba da razana ɗan shehu. Allah ya ji kan mamman, ba da razana jan zaki,